Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wata rana Kwankwasa da kansa sai Sanata Barau Jibrin ya cire masa jar hula a kansa.
Tsaya cak, kakka wani tallata jam'iyyar APC.
Ni ɗin nan na fi Little ba da gudunmawa akan harkar jam'iyyar.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai nan ba da jimawa ba jam'iyyar APC ta yi wa kanta garan bawul, musamman da za ta gudanar da taron majalisar zartarwarta a ranar 12 ga watan gobe. Wasu dai na cewa wancan taro an shirya shi ne domin sauke shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga mukaminsa, ko da dai tuni jam'iyyar ta musanta hakan ta bakin shugaban ma'aikatan ofishin shugaban jam'iyyar, wato Comrade Muhammad Garba.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta hannun shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa ya ba da ansa wannan takarda da muka rubuta, ya ba da zaɓi cewa daga ran 8 ga wata zuwa 19 ga wata jam'iyya ta duba ranar da ya dace domin a gudanar da wannan babban taro. Mu kuma muka tsaya muka duba muka ga cewa ranar 12, saboda yawanci wannan taron da ake yi ana gudanar da shi a babban ɗakin taro da yake Hilton Nicon Transcorp. Saboda haka gaskiyar magana ba gaskiya ba ne kamar yadda wasu suke rubutawa kafafen sadarwa cewa fadar shugaban ƙasa ta tilasta jam'iyya domin ta gudanar da wannan taro. Duk lokacin da za a gudanar da irin wannan taro, dama akwai gite-gite daban-daban da za ka iya ji daga wurare daban-daban. Saboda haka maganar da ake cewa za a gudanar da wannan taro domin a cire shugaban jam'iyyar APC a gaskiya ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne. Kuma shi wannan shugabanci dama ai yana da lokaci, yana da ƙa'ida, yana da wa'adi. Idan ya kama ya bar shugabancin jam'iyyar APC, ai ba wani abu ba ne sabo. Saboda haka ina so in tabbatar da al'umma cewa ba wannan magana.
Comrade Muhammad Garba kenan, shugaban ma'aikatan ofishin jam'iyyar APC na ƙasa. Tun a watan jiya dai aka fara samun ɗauki daidai da jam'iyyar APC ke yi wa ahalin Kwankwasiya, musamman a nan Kano, wanda wasu ke alakanta hakan da yin watsi da mabiya jam'iyyar da gwamnatin Kano ta yi, ko ma dai rashin haƙuri ke kawo wannan sauyin sheƙa. Baya-bayan nan dai an hango yadda wasu jami'an gwamnatin Kano suka ajiye mukamansu tare da dangon radda shahadar jam'iyyar NNPP, wanda kai tsaye suka tsallaka zuwa tsakar gidan jam'iyyar APC tare da samun maraba daga Sanata Barau Jibrin. Wannan dai ya jawo cece kucen siyasa tsakanin jam'iyyun biyu, ko da dai hadimin sanatan Honorable Adamu Abdullahi Karkasara na cewa hakan baya rasa nasaba da iya takun siyasa daga Sanata Barau Jibrin.
Ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa, domin mun sha faɗa cewa duk al'ummar da ta samu shugaba ko jagora ko wakili irin Sanata Barau Jibrin, abin da ya kamata da ita shine ta yi ta sujjada tana gode wa Allah, domin Allah ya bata mutum mai kishi, mai son ci gaba, mai son gina rayuwar mutane, mai son kawo al'umma al'amuran da rayuwarsu za ta yi fari su dawwama cikin farin ciki. Domin duk waɗanda za ka ga cewa Barau Jibrin ba wakilinsu ba ne ko ba shugabansu ba ne, za ka ga suna fata suna cewa ina ma a ce Sanata Barau Jibrin shugabanmu ne ko wakilinmu ne. Wannan ta sa daga kowane ɓangare za ga kowa yana hoɓɓasa, burinsa ya zo ya haɗa tafiya da Sanata Barau Jibrin. An wayi gari 'yan Kwankwasiya Sanata Barau Jibrin yana ta musu ɗauki ɗaiɗai. Duk wasu muhimman mutane waɗanda suka tsaya suka kafa Kwankwasiya suka kawo gwamnatin Sanata Barau Jibrin, yau ya ɗauke wannan, gobe ya ɗauke wannan. In dai aka ci gaba da irin wannan ɗauke wannan, cire wannan jar hulan nan, to wata rana sai an wayi gari Kwankwasa da kansa Sanata Barau Jibrin sai ya cire masa jar hulan nan. Domin abubuwan da Sanata Barau Jibrin ya yi, gwamnatin Kano ta gaza yi, mun faɗa mun ƙara. Ya taimaki mutane, ya gina rayuwar mutane, ya bunƙasa rayuwar mutane waɗanda suke jikinsa suke tare da mu. Duk wanda ya san mu a da kafin zaman sanata abin da ya zama, wallahi ba haka muke ba. Duk rayuwar mu ta Canja waɗanda muke bin sama ce ana gwamnati, mutane su yi muku wahala su zaɓe ku, ku bar su cikin wahala, ba ku su isa su zo gurin ku ba, ko ba su isa su taimake ku ba. Haka za a yi ta yi ɗaya bayan ɗaya mai ta tsince su. Watan wata rana Kwankwasa da kansa sai Sanata Barau Jibrin ya cire masa jar hula a kansa, insha Allah.
To amma Honorable Adamu Abdullahi Karkasara na wannan batu ne daidai lokacin da ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo ke cewa sun fahimci shugabannin jam'iyyar APC na mayar da su saniyar ware ta hanyar fifita bako a kan ɗan gida, a don haka ƙungiyar ta ɗauki matakin dakatar da kare jam'iyyar.
Sakamakon zama da muka yi da ESCO na wannan ƙungiya ta APC Media Forum Gawuna Garo, muke sanar da membobinmu portfolio local government 'yan ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, muna so a tsaya cak, ƙara jin wani memba ɗinmu a wannan lokacin ya fito kare jam'iyyar APC ko kare wani jam'iyya ko kare wani shugaba, har a jira mu zuwa nan da ɗan wani lokaci muna tattaunawa bisa abubuwan da ake mana a cikin jam'iyyar nan ba ma jin. Saboda haka muke kira duk wani memba ɗinmu a jihar Kano, in dai ɗan APC Media Forum ne kai, Gawuna Garo, yau 16 ga watan Ogas, duk mutumin da yake a wannan tsari ya tsaya cak, kakka wani tallata jam'iyyar APC, kakka wani kare jam'iyyar APC, kakka kare kowa, saboda haƙoƙinmu da matsalolin abubuwan da suke faruwa.
Aminu Black Gwale kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo. To amma wannan umarni da alama bai je kunnen wasu 'yan jam'iyyar irin su Dattijo Sani Garka ɗan Batta ba, wanda ya shigo da ya ba wa Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta. Audigar rimi, fasu kowa ya samu. Honorable Barau Jibrin. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin Ɗan Jimmai direban Abuja, ina gwanin wani ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Titu Madawaki Kunci, ina gwanin wani ga gwanin Yusuf Tumfafi hanya mai haɗin zumatar dole, ga gwanin Farfesa Ibnu Abdullahi Shanonu. Mu Santoriya ta Arewa lokal gamman 13 ba mu yi zaɓen tumin dare ba. Kowace mazaɓa ka je sai ka ga aikin Honorable Barau Jibrin. Kowace ƙaramar hukuma ya yi mata university, kowace ƙaramar hukuma an sa wutar lantarki, kowace ƙaramar hukuma an sa ruwan famfo, an mana tiyata irin na Abuja. Honorable Barau Jibrin Kabo, muna godiya. Da ƙasar da ta ci gaba ce sai a ce mu Santoriya ta Arewa, Honorable Barau Jibrin sanata ne na dindindin.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan, shi ma dai sanatan Kano ta tsakiya Honorable Rufa'i Sani Hanga, shan nasa yaban yake daga sarkin yaƙi Muntari Garba Intine, ko da dai ya fara ne da hukumar zaɓe ta Kano KANSIEC.
Na kira ga dukkan jam'iyyu su shigo a shiga zaɓe, saboda hukumar nan za ta yi zaɓe cikin adalci, babu zancen kai ɗan jam'iyya kaza ne ko kai ɗan jam'iyya mai mulki ne, a tabbatar da dimokuraɗiyya. Sannan kuma in yi jan hankali da ƙarin bayani akan yaran nan masu cewa Sanata Rufa'i Sani Hanga shi ya dakatar da kacici kacici. Sanata ba shi da wani haɗi da wannan kacici kacici. Yanzu na ana kashe miliyan 10, mutanenmu na ƙauye waɗanda suke noma, wanda garin su ma network babu, ba kowa ba ne ba fa a wannan tsadar rayuwar yake da waya. Muna ba da shawara ga shi AA Zaura da ya faɗaɗa abin zuwa ƙauyuka, ya samu masu unguwanni da dagatai a raba musu wannan abin. Shine magana. Sanata Rufa'i Sani Hanga haka yake faɗaɗa abinsa. Muna so mu koya musu yadda aka, ba kuma kama kama ba da cafke cafke, ba wata barazana da ta isa ta hana mu kare Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kuma muna tallata ayyukan Sanata Rufa'i Sani Hanga. Yanzu magana budget, gashi mun fara makarantu, mun fara titin daga Zariyar zuwa garin Babba, sannan sauran titunan ma suna nan zuwa nan ba da dadewa ba za mu ba da POS, kuma za mu fara koya aikin kiwon kifi da mata. Sanata fa kullum burinsa ya za a ya taimaki mata da matasa, banda police da sanata ya ƙara ɗauka guda 15. Wannan abin jin daɗi ne.
Muntari Garba Intina kenan, sarkin yaƙi a jam'iyyar NNPP. NNPP da tuni mabukata suka fara fitowa a batun takarar shugabancin ƙananan hukumomi da Awwala a soke lefe ke tallata nasa gwanin a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Katafila sarkin aiki.
Tun baka riƙe gwamnati ba ka fara yi mutane ayyuka, dukkan mazaɓun Kumbotso Local Government ba inda bai shiga yayi aikin alkhairi ba.
Shi wane ne?
Nafi'u Garba Aliyu, Kaftin Nafe.
Ana ganin akwai fa 'yan takarkaru a ƙaramar hukumar Kumbotso wanda suka cancanta, wanda suka yi gwagwarmaya a wannan jam'iyya.
To ayin za a sa wanda suka yi gwagwarmaya kaftin shi za a fara sawa, saboda ka je ka tambayi matasa, ka je ka tambayi 'yan ƙwallo, ka je ka tambayi dattijai a unguwanni, menene ba a yi musu ba. An zo an yi gada a kai, gadan nan da ta haɗa al'umma da yawa da suke bi ta lallace, ya zo ya kashe kuɗi mai yawa, ya zo ya wannan gada, ya kyautata al'umma karamar kuma Kumbotso. Akwai unguwar ɗan tsinke da kowa ya santa dai, 'yan unguwar mu hijira suke nema su saboda ba hanya mai kyau, ya yi musu cikon ƙasa. Sannan ya zo riga fada ya yi musu daban ɗakuna a cikin firamare ɗin riga fada, ya zo asibitin Fanshekara ya yi musu aiki, ya zo zuwa ciki ya musu aiki. To me ake jira da wannan? Shine ɗan takarar mu insha Allahu na karamar hukumar Kumbotso. Ba abin da za mu ce da babban amininsa, babban mashawarcinsa Ahmed Suleiman Fanshekara, wa yana ba da gudunmawa 100% a tafiyan nan.
To amma Awwala a soke lefe na furta hakan ne gabar da muka jiyo Dakta Yahaya Muhammad na fayyace nagartar Honorable Mustapha Muhammad Ciranci a takarar shugabancin na ƙaramar hukumar Kumbotso.
A nan gurin ya tara mutane kala daban-daban, kuma ita tafiya har abada inda aka ci gaba a duniya, idan har ana maganar ci gaba to matashi shine jijiyar komai. Akwai abu da ake kira asset na ɗan siyasa. Wani yana shiga siyasa ya kashe kuɗinsa kamar ya investing kenan ya ci riba. To Mustapha Muhammad ko ganin saka yana da charisma wanda duk inda aka je taro zaka iya nuna ka ce wannan shine shugaban karamar mutumin nan, ka sani na sani, sauran al'umma sun sani, ba wai neman kuɗi ya zo yi a wannan siyasa. Rufin asiri na duniya Allah ya yi masa. Irin waɗannan mutanen ba za ka je ka ɗauko mutum wanda zai investing ya zuba kuɗinsa a cikin siyasa da zummar ya ci riba ba. A'a, Kwankwasiyan nan ba a biya.
Ina saƙonka ga al'ummar Kumbotso dangane da shi wannan ɗan takara Ali Mustapha Muhammad Tinubu?
Saƙona da al'ummar Kumbotso gaba ɗaya game da wannan ɗan takara. Ita dai takarar nan Allah ya riga ya yi abin da zai. Allah ya cire wane ne shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, wane ne sakatare, wane ne mataimakin sakatare. Illa zato ne ake kyautata, kuma mu muna kyautata masa zaton idan har Allah ya sa ya samu wannan kujerar akwai abubuwa na ci gaba da muke sa ran zai kawo. Zai ɗauki ma'aikata, zai yi gine-gine, zai yi kwalbatoci, zai gyara tituna, zai gyara makarantu. Yanzu ba rashin local government ɗin ba ne ya sa. Kuma idan har muka samu mutum mai hali irin na wannan bawan Allah a matsayin local government chairman, za ka ga musamman daga karamar hukumar Kumbotso an rage zuwa gidan rediyo yaro a cika masa kuɗin makaranta. Za mu ba shi shawara ya yi retainership na local government a asibitoci daban-daban inda al'ummar Kumbotso suke ba su da lafiya, zai kai su.
Dakta Yahaya Muhammad kenan. Irin wannan ce ke faruwa a ƙaramar hukumar birni da Honorable Bashir Sanata ke zawarcin kujerar shugabancin ta, har ma Sunusi ta Madobi ke cewa sanatan shi ne mafita a wannan yanki.
Ita siyasa duk da ka sani ana yin ta dan al'umma, dan ci gaba. Wanda ya wahala a siyasa an taimake shi ba laifi ya kai ba. Karamar hukumar municipal na ce yaron nan Bashir Sanata ya kamata shi ma injiniya Rabiu Kwankwaso da Abba Gida Gida shi ma su ban mai takararsa ya buga, domin dan siyasa ne, dan uwanmu ne, dan rediyo, bai taba bin tsarin Gandujiya ba tunda aka san shi a siyasar sa yake ta Kwankwasiya. In an ba shi takara a municipal ba laifi aka yi ba. A karamar hukuma ta Madobi a ɓangaren APC na ce Usaini Alasan ya cancanta ya tsaya shugaban karamar hukuma su buga da koma da waye, amma na ce ya Haya Musa dan uwan Rabiu Kwankwaso matashi ne, yaro ne, dan siyasa, da shi ake buga tafiyar Rabiu Kwankwaso. Na ce ya cancanta ya yi takara a jam'iyyar su ta kayan gwari, kuma tsari ne ya kamata yi siyasarsa a zaɓe shi a cikin jam'iyyar nan tasu. Shi ne muke faɗa, wasu suke cewa ai sukata sun raba kafa, mun raba hagu. Tsarin Najeriya a siyasa ba wanda bai canza siyasa ba, tun daga kan injiniya Rabiu Kwankwaso ya canza siyasa, Ganduje ya canza siyasa, Malam Ibrahim Shekarau ya canza siyasa, yan kata ya canza siyasa. Ba tsari bane, kuma buƙata ce kowa da bukatarsa. Ni ba a Abuja nake ba, a Madobi Local Government nake. Duk wanda zai ce a siyasa ya ci amanan mu, bai isa hana mu faɗi ra'ayin mu ba, ra'ayi ne.
Kalaman nasu Nusuka ta ya tsallakar da mu ƙaramar hukumar Madobi da muka jiyo Ibrahim Muhammad ya da Kwarina ya bawa kantoman yankin.
Yaba mai girma gwamna saboda irin aikace-aikace da yake a faɗin jihar Kano, sannan muna ƙara godiya ta musamman ga injiniya Sanata Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso saboda idda kuka zakulo mana mutumin kirki dan arziki kantoma na ƙaramar hukumar Madobi Alhaji Sani Inuwa Daro kowa ya sha saboda irin aikace-aikace da yake yi a faɗin ƙaramar hukumar Madobi da kula da 'yan jam'iyya. Sannan muna kira ga mai girma gwamna wannan Ƙungiya ta mutu Kwankwasiya Media Forum, dama mun yi alƙawari za mu taya ka aiki 44 local government. Wannan kantoma ya kamata a ce an bashi automatic ticket domin ya tsaya takarar shugabancin ƙaramar hukumar Madobi, saboda irin ƙoƙarin da yake yi da sauke nauyi da taya mai girma gwamna da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso aiki a ƙaramar hukumar Madobi. Mai girma gwamna, wannan mutum ya cancanta, domin duk inda ka shiga a ƙaramar hukumar Madobi cikin mazaɓin nan guda 12, ko ina ayyuka ne, mutane suna san barka. Mai girma gwamna, wannan ƙungiya tamu insha Allahu mun kusa fito da list gabaki ɗaya na jihar Kano. Waɗannan kantomomi za mu faɗi wanda suka cancanta, wanda suka kula da al'umma, suka taimaka wa al'umma. Kamar yadda muke kira ga mai girma gwamna, shi ma wannan dan tahaliki na ƙaramar hukumar Garin Malam, Alhaji Ɗahiru Mai Dokiya da Kwari, ya cancanta ya tsaya takara ta ƙaramar hukumar Garin Malam saboda irin ƙoƙarin da yi, musamman lokacin da yake kansila a mazaɓarya da Kwari, ba irin aikace-aikacen da bai ba, ya janwo wuta a sha iskawa marmaratu, ya kwalbatai da bohol iri-iri da empowerment da bawa matasa ayyuka da ofofi. Mai girma gwamna, wannan mutum shi ma ƙaramar hukumar Garin Malam ya cancanta. Wannan shugaban ƙungiya tamu, muna gode maka saboda irin ƙoƙari da tiritiri da al'ummar jihar Kano da 'yan wannan ƙungiya da kake yi, da kuma haskawa ta mai girma gwamna aiki a domin an zakulo mutanen kirki.
Kuma da kalaman na Ibrahim Muhammad Yadakwari za mu ɗauke kalaman zirkan Laini Sani Adamu da shekuwa ke cewa yana da nasa hangen a ƙaramar hukumar ta Madobi.
Gaba dai gaba dai, Suleiman dan Malam jikan Malam, daman shi ya saba shiga gidan rediyo ya faɗi abubuwan alkhairi da yake wa ƴan ƙaramin hukumar Madobi. Wannan abubuwan da kake, Suleiman dan Malam, Ubangiji Allah ya dafa ma, Allah ya sa ka ci gaba da taimakon al'ummar Madobi. Wannan yankin namu na Kura da Madobi Garin Malam ma Allah ya sa ka zo ka karɓi mana shi, tunda mun ga abubuwan da kake a Madobi. Magana da Honorable Yahaya Musa a kori bakin ƙaramin hukumar Madobi. Yahaya Musa ya cancanta, magana ta gaskiya. Muna yin wannan maganganu domin muna gaya wa mutane, in dai mutum fa ya fito da katsatsan Kwankwaso, to wallahi mutumin arziki ne. Babu wani wanda zai zo daga wani guri izo itarar da yan gari ga dan asali. In dai ka fito daga gidan su Rabi'u Musa Kwankwaso, ai kuma an gama. Yasa muke ta talla shi wannan Honorable Yahaya Musa Madobi, in Allah ya yarda shi zai zama mana ciyaman na ƙaramar hukumar Madobi. Mai girma kwamishina, wato Shehu na Allah, gwamnan Kura, wallahi tallahi mu dai a Kura akwai gwamna, dan na san wasu za su ta mamaki ya za a ce Kura da gwamna. To Shehu na Allah shine gwamnan Kura, shine kuma kwamishina, babban kwamishina wanda yanzu gaba ɗaya duk wasu abubuwa da na taimakon gwamna da za a karewa gwamna mutuncinsa da jawo wa gwamna abin arziki da yabo da duk wani abu, kwamishinan nan ina iya bakin ƙoƙarinsa, wato Shehu na Allah Kura. Ubangiji Allah ya dafa, Allah ya kawo babban rabo. Wannan kujera ta kai ta Shehu na Allah, mu mun ga wannan kujera tsakanin da Allah gaba ɗaya ba ma iya Kura ba, ka gama da Kura yanzu kawai gaba ɗaya ma Kura Madobi Garin Malam din su ne a gaban ka. Amfani da wannan dama domin yin magana akan wannan shugaban matasan. Magana ta gaskiya, shugaban matasa wato Alai Tayo Garin Malam, kaga shine taimakon masallaci, shine taimakon makabartu, shine duk wani guri da aka ce wannan guri ne wanda mutane suke amfana sa, za ga ina ƙoƙari kai taimakon sa. Wannan a nan fa ya da kwari muke ta nema a taimake mu a zo a sai mana batir a masallaci, amma tsallako daga can garin su ba ya zo ya kawo gudunmuwar sannan.
To amma zirkan Laini Sani Adamu na wannan furuci ne daidai lokacin da Zailani Balakura ke yabawa wakilin suna majalisar tarayya.
Wannan dan majalisa namu zuciyarsa tana wannan yanki, kamar inda nake jin wasu suna ta yan maganganu haka. Wannan dan majalisa namu ida cikin yan majalisu na farko waɗanda su ne suka fara ɗabbaka sunnar empowerment ma a wannan mulki na 2023, domin a tashin farko shine ya fara zuwa ya kaddama mana da empowerment na rabon babura, rabon kayan abinci, rabon takin zamani wa al'ummar wannan yanki. Daga baya ya sake zuwa ya tara al'umma ya ce a zo zai raba wa mutane kuɗi wanda za su ɗan rage raɗaɗin rayuwa da ake ciki. Duk mazaɓun nan namu 32 na Kura Madobi Garin Malam, babu wata mazaɓa da ba a rabautar da su da wannan rabon kuɗi da wannan bawan Allah yi ba. Sannan in ka ɗauki harkar rabon babura, muna da mazaɓa 32 a Kura Madobi Garin Malam. Mun ɗauki mazaɓu 23, babu wata mazaɓa da ba su amfana da wayannan baburan ba. Ina jan hankalin wayanda ba su samu ba a wannan wuri da su kwantar da hankalinsu kuma su yi haƙuri. Insha Allah, kamar idda i wancan tunanin na baya, a yanzu ma nan ba da daɗewa ba muna mai tabbatar musu da cewa za mu sake ɗiban wani adadi, za a duba matsayinka da abin da Allah ya sare za ka samu, za ka rabauta da shi. Wani zai rabauta da babur, wani zai rabauta da abin da ya fi babur ma insha Allah. Dama shi wannan harkar ta empowerment ai harka ce ta ribar kafa. Abin da muka tura wannan bawan Allah yi shine ya wakilce mu. Abubuwan duk da suke damu mu a wannan yanki, ya shiga yayi ruwa yayi tsaki ya miƙe a gaban majalisa ya gabatar mana da uzuri a yara mana wannan asibiti namu na Kura.
Zailani Balakura na yaba wa nasu wakilin ne gabar da Sani Salisu limamin canji ke kalubalantar wakilin ƙananan hukumomin Wudil da Garko na majalisar tarayya.
Ya ɗauki alƙawarruka kala-kala, musamman titin nan da yake na layin Abdullahi na bayan gidansa da na gaban gidansa. Ruwa yanzu da ake ruwan nan, in ka je sai dai ka sa kwale-kwale ko kuma ka samu dai wani abu dai ka haure gurin nan. Ga titin da ya haɗa bayan kara, yanzu in ka je baya biya, kuma al'umma suna bin titin nan. Na yi magana akan sa amma shiru. Ina ƙara tini akan memba ya ƙara sani cewa mun san cewa ya kamata ya wannan aikin kuma bai yi shi ba. Ni na kasa gane wannan tafiya irin ta gidan nasu da wa suke shawara. Sun yi wasu SAS je kana yi ka wanda a yanda yake samun labari an ce wajen wata da watanni ma ko albashi ba iya ba su. Can ɗin iyayen siyasa na Wudil da Garkon shine shi kansa jagora Honorable Muhammad Ado Dan Jummai, wanda yake shine uban siyasa a Wudil, amma ba lalle yana shawara ma da shi wadanda yana shawara da ba zai wannan abun ba.
Wani sai ce ko dan ba a jawo ka a jiki ba ne kai ma ka zo kana wannan suka.
Mu ba gaskiya muke faɗa ba, mu san me yake faruwa ba. Sannan in ka duba ɗaya ɓangaren ga Honorable Abdullahi Manaja, ya kamata a ce yana bin shawarorin su, shi zai shiga za ta kyau. Mu so muke yi ta kyau, in ba ka ba kafin ƙarfe 7 wallahi jama'a sun kada shi.
Ko kuna ba shi shawara?
Ai tunda yana ganin ka ba mu isa ba, mun bi duk matakan da ya kamata mu bi na ba da shawara. Shi ya sani in zai kansa adalci. Ƙarshe yanzu waya ba ta ɗaguwa.
Amma a gaɓar da kake magana cewar baya aikace aikace, al'ummar Wudil da Garko kuma suna godiya game da irin aikace aikacen da yake musu, amma suna cewa ba su da tamkar shi.
Ai dai ga fili na faɗa na haka, mutum zai iya zuwa ya raddi sai gan aikin da yayi. In aikin da yayi aiki ne, zamu ce aiki ne. Ya kasa sa ƙasa a ƙofar gidansu ba titi ba, to kuma ya zai wani aiki a wani gurin ko.
Sani Salisu kenan, limamin canji a ƙaramar hukumar Wudil, wanda kuma da haka za mu leƙa ƙaramar hukumar Doguwa, yankin da Musa Dogori Ruwai ke martani ga waɗanda ke ganin baiken kantoman yankin Honorable Okasha Adam Riruwai.
Na ji wani yake magana akan Honorable Ukashita Adam Riroi, kantoman karamar hukumar Doguwa, yana magana akan cewa ya duba mazaɓarsa ba abin da ya wannan. To shi da wanda kake magana akan sa shi Alasan Ado, hanyoyi ne muna da su a Doguwa Local Government guda wajen 10, ba wata hanya da Alasan Ado ya yi. Kuma magana da kake akan hanya ta Riroi, ba abin da ya mana. Kuma maganar asibiti da kake yi, wannan constituency ne shekara 20 a zo a duba, ba abin da ya mana. Sannan kuma wannan magana da kake cewa an ɗauki ma'aikata an yi wa an yi waye, ba wani ma'aikata da aka ɗauka, mutum huɗu aka ɗauka, mutum hudun ma na jikinsa ne. Kuma ina gargaɗin ka mai gida namu da ka taɓa, ina jan kunnen ka, kar ka ƙara zuwa ka ƙara wani magana akan mai gidanmu, dan muna nan mun shirya maka. Mu ba da kai zamu ba, da wanda suka turo ka ka zo kai wa'annan maganganun, to mu da su zamu. Shi wanda ya turo ka ka zo kai wannan maganar, idan ya isa ya zo ya yi wannan maganar shi ma, mu ma muna nan mun shirya za mu zo mu mayar mai da martani.
Kana ta sanya wannan rigar kariya ga gwanin naka, wai shin gwanin naka ma wani ayyuka iwa al'ummar karamar hukumar Doguwa?
Ina so ka sani ƙasa da watanni 5 zuwan Honorable Ukashi ta Adam Riroi kantoma karamar hukumar Doguwa, ya yi abubuwa na ci gaba kamar rabon mashina da ya yi ga jami'an tsaro saboda a ƙarfafa tsaro a ƙaramar hukumar Doguwa, ga gyaran asibitoci da aka yi guda 13, ga makarantu da aka giggina, ga ciyarwa da aka yi. Don haka ina godewa gwamnanmu, gwamnan talakawa Abba Kabir Yusuf, da ya ɗau ƙwariya ya ɗora ta akan gurbin da ta dace.
Honorable Musa Dogori Ruwai kenan daga ƙaramar hukumar Doguwa. Idan kuwa muka tsallaka ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ɗan takarar kansila Honorable Musubahu ɗan canji ne ke yaba wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Ina mai farin ciki game da yanayin yadda na ga gwamnatin nan tamu ta Abba Gida Gida tana ta ƙoƙari wajen kawo ci gaban al'umma, musamman a ƙaramar hukuma ta Dawakin Kudu. Gaskiya sai san barka. Kamar yadda kantomanmu na Dawakin Kudu Honorable Rabi Dogo yake ta ƙoƙari wajen taimakon al'umma, musamman matasa da mata da sauran al'ummar Dawakin Kudu. Sannan ina jinjina ga yabawa kwamishinan gona Dr. Danjuma Muhammad Yankatsare, duba da irin ƙoƙari da yake yi wajen kawo ci gaba a ƙaramar hukumar nan tamu ta Dawakin Kudu da sauran sassa na jihar Kano, irin yadda ake ta ƙoƙari wajen empowerment na dabbobi da sauransu. Jinjina ga ɗan majalisar mu na tarayya Barista MD Hassan bisa ga ƙoƙari da yake yi Dawakin Kudu da Warawa, da ɗan majalisar mu na jiha Abba Makama Gano, da Baba Sasarin Kwankwasiya Alhaji Rabi na Gogo Gano. Godiya ga shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Alhaji Yusuf Dan Bagina da mazaɓa Ali Kwana da Ribas da sauran manya-manyan jagororinmu irin su Alhaji Shehu Batande, Rabi Aminu da PRO Baba Oriya Tela. Mutanen nan suna da ƙoƙari wajen jajircewa kan ci gaban al'umma. Godiya ta musamman da jinjina ga shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ga jajircewarsa wajen taimakon al'umma musamman a jihar Kano da Dawakin Kudu. Ni Honorable Misbahu Dan Canji, ɗan takarar kansila, idan Allah ya bani dama na zamo kansila a Dawakin Kudu Ward, to haka zan ci gaba da ƙoƙari wajen jajircewa kamar yadda shugaban ɗariƙar Kwankwasiya yake yi.
Da alama dai wannan takara ta Honorable Musubahu ɗan canji za a iya cewa ta tayar da hankalin mabiya jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Musamman da Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya shigo da kira ga jagororin jam'iyyar.
Musamman a mazaɓa ta Dawaki, ina Alhaji Sani Umar Falanti, ina Alhaji Hamisu, Alhaji Rabi Tamo, ina Abdul Wahabu mai gari, ya kamata ku ɗaura ɗamara. Ina mai tabbatar muku da cewa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da mazaɓar Dawaki, yau jam'iyyar NNPP yadda ta shigo mazaɓar Dawaki ta ɗebo wasu ƙungiyoyi sama da guda 25, ta yi duba na tsanaki, ta tafi mazaɓar Dawaki, ta tafi unguwar Mahauta, ta je ta ɗauko honorable Alhaji Musubahu ɗan canji. Kowa ya san shi, mu ma 'yan jam'iyyar APC mun san shi, mutum ne na mutane, mutum ne mai jama'a, mutum ne mai taimakon al'umma, mutum ne wanda ya iya kashe wa jam'iyya miliyan 1, miliyan 2. Ina mai tabbatarwa da jam'iyya ta APC, idan ba mu ɗaura ɗamara mun fito da ɗan takara wanda zai yaƙi wannan tsarin na Musubahu ɗan canji ba, Alhaji Sani Umar Falati, wallahi tallahi kafi mu sanin wane ne Musubahu ɗan canji, domin a mazaɓar ka yake, a kusa da kai yake. Musubahu ɗan canji ya fito takarar kansila a mazaɓar Dawaki ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi sama da 25, ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar tarayya MD Hassan Barisa, ɗan majalisar jiha Abba Makama Gano da Alhaji Rabi na Gogo Tasarin Kwankwasiya, ƙarƙashin jagorancin wannan Yusuf ɗan Bagina wanda yake adalci a jam'iyyarsu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan ɗan jam'iyyar APC. A Alhamis ɗin nan ne dai hukumar zaɓe ta Kano KANSIEC ta fitar da jadawalin kuɗaɗen fom ɗin takara, lamarin da wasu ke cewa wannan farashi yayi yawa. To amma Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ya shigo da faɗin babu mamaki dangane da wancan farashi.
Karki manta, kar su manta, wannan kamfani ne na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi ya kafa kayansa. Ban ga laifi ba. Na so ma a ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce fam ɗin nan naira miliyan 50 ne na ciyaman, na kansila miliyan 30. Me laifi? Saboda haka ana ake ankarar da mutane su guji wajen kafa jam'iyya, domin satifiket ɗinta in mutum yana hannunsa sai abin da ya ga dama. Jam'iyya ta al'umma ce, ba ta mutum ɗaya ba ce, individual. Saboda haka babu wani da ya isa ya zo ya mana irin wannan harka a jam'iyyar PDP. Haka Rufa'i Sani Hanga da satifiket ɗin CPC yake hannunsa ya dinga jallaku jalla da mai girma shugaban ƙasa, ya ce satifiket ɗinsa gidansa ya siyar. Kai hasali ma ya ɗauki satifiket ɗin ya siyar da shi ga Obasanjo zargin da aka yi. Haka yanzu wani a jam'iyyar PDP Little wai ya zo ya ce wai ai shi ne jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano. In har Little zai zama jagora, ina tabbatar ma Inuwa Sori Gaye zai zama jagoran jam'iyyar PDP a jihar Kano, domin Inuwa Sori Gaye ya fi Little ba da gudunmawa a PDP. Kai kare wallahin ka, ni ɗin nan Wagai Rahun na fi Little ba da gudunmawa akan harkar jam'iyyar PDP. Lokacin da mai girma shugaban ƙasa Buhari yake sarrafinsa akan APC da farin jininta da farin jinin mai girma shugaban ƙasa, nake kokawa nake an karamar da mutane. A lokacin ina Little yake? A lokacin mai Little yake wa al'ummar jihar Kano da tafiyar da harkar jam'iyyar PDP? Saboda haka cewar wai yanzu ya zo ya ce wai shine jagora, wallahi babu wannan lana kuma bai isa ba.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan jigo a jam'iyyar PDP, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.